وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan huɗu, shekara ta 2022 meladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkurani mai girma da muke gabatarwa a wannan sura mai albarka, Suratun Nur, wanda yau za mu tashi da taimakon Allah aya ta 57 a wannan gari mai albarka na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Fadin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah madaukin sarki yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam: la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahum an-nar wa labi'sal masir. Kada ka tsammanci ko kar ka zaci, ya kai wannan annabi, waɗanda suke kafirai ne suke tare da kai, suke tare da muminai, sun gagari Allah ko sun fi ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala, wai Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya halakar da su ba. Mu'jizina fil ard wa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta, wa labisal masir, tirda wato makoma ta wutar jahannama. Abinda ayat take nufi, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulul karim, ya muminai da kuke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku tsammanci kafirai waɗanda Allah ya ba su ƙarfi, alladhina utu min quwwatin wa bastatin fil mal, Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su yalwar dukiya. Kada ganin kafirai suna da ƙarfi a duniya ko suna da kuɗi a duniya ko su suke juya duniya, kuna ganin damar da suke samu ko suka samu, yu'jizuna, sun fi ƙarfinmu, in ji Allah, an ihlakihim, bara mu halakar da su ba ko kuma mu tumɓuke su mu ƙarar da su ba. Allah ya ce fa inna quwwatana la yu'jizuha shay'un, Ƙarfinmu ba abin da yake gagararsa. Wahum fi qabdatina, waɗannan kafirai suna ƙarƙashin dankar mu. Sawa'un daidai ne sun kasance suna rayuwa a wannan duniya ko a wajenta. Ka sani ya kai Muhammadu, makomar waɗannan mutane a lahira ita ce wuta. Wala bi'sal masir, kuma tir da makoma. Hadan nar allati hiya mustaqarruhum wa maskanuhum. Allah da kansa ya munanta makoma irin ta wuta. Idan mutum makomarsa ta zama wutar jahannama ne, to yayi asara. Wannan ayat tana nuna mana tabbas zai iya yiwa kafirai su zama suna da ƙarfi, suna da kuɗi, suna da wadata, watakila ma suna da mulki, ko su suke cewa a yi, a yi ko kar a yi, a ƙi yi, amma wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba. Wannan aya tana bayani ne na ma'alul kufari fi duniya wal akhirah, ƙarshen kafirai a duniya da lahira gaba ɗaya. Bayan Allah ya yi alkawarin abin da ya tanadar da shi wato gare su a duniya, sai kuma ya bayani a lahira kuma ɗan wuta ne, Allah sai ya ƙone su, duk ƙarfinsu, duk wadatarsu, duk mulki da suke da shi, suna ƙarƙashin kamun Allah ne. Wannan faɗinsa alladhina kafaru, la tahsabanna alladhina kafaru, maf'ulul awwal kenan na wato tahsabanna. Sai kuma faɗinsa mu'jizina shine maf'ulus sani. La tahsabanna alladhina kafaru, alladhina kafaru maf'ulul awwal, sai mu'jizina shine maf'ulus sani. Imam al-Qurtubi ya ce Ibn Amir da Imam Hamza sun karanta a kira'a ba la tahsabanna ba la yahsabanna bil ya'i kenan. Abinda ake nufi la yahsabanna alladhina kafaru anfusahum mu'jizina Allah fil ardi kenan. Kada kafirai da suke jin su kafirai ne su ji cewa a ransu sun fi ƙarfin Allah. Shi alhusban kenan ya ta'adda zuwa maf'ulai ne. Alladhina kafaru zai zama fi mahalli raf fa'il na yahsabanna. Al-maf'ul al-awwal din a nan zai zama mahzuf ne, taqdirin sa anfusahum. Sai faɗin sa mu'jizina shine maf'ul sani a wannan li'irabin kenan. Allah ya ce wa bi'sal masir, wannan jawabun ne na rantsuwa, jawabun ne li qasamin muqaddar al-maqsus bizammi mahzuf, ay wa billahi wato la bi'sal masir, annaru allati yastaqirruna fiha. Allah ya rantsuwa cewa lallai wannan wuta makomarta ta yi muni ƙwarai da gaske. To wannan yana nuna mana duk kafiri, duk wanda baya sallah dan wuta ne, duk yanda za a kare shi, kuma duk yadda zamani ya zo ya wawwanke ya yi kwana-kwana a yi waye, wallahi duk mutumin da ya mutu baya sallah wallahi kafiri ne kuma dan wuta ne. Alƙawari sai Allah ya kona shi, wannan ko shakka babu. Kawai mutum yana so ya samu ramar Allah to ya yi sallah. Bayan wannan faɗakarwa da ke da alaƙa da aikin muminai da kuma ayyukan kafirai, da kuma bayani akan ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa akan halittarsa, da kuma bayani da aka yi mana na munafukai a kwanakin da suka gabata da munanan ayyukansu da abin da Allah ya tanadar musu, to sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da zance zuwa ga hukunce-hukunce da ladabbai da aka koya wa musulmi kuma aka yi umarci muminai su riko da su, musamman dangane da mu'amala ta zamantakewa da shiga gida da kuma fita. In za a shiga gidan mutum musulmi akwai ka'ida, akwai shari'a. Wannan aya mai tsawo da Allah ma karanta mana, ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum, har zuwa ƙarshe. Sababin saukar aya shine wata mata ana ce da ta Asma binti Abi Marsad. Wani mutum, wani yaro ne ya shiga kanta, wani saurayi, mace ce, sai wani saurayi matashi ya shiga kanta a lokacin da bata ji daɗin shigan da ya wajenta ba.
Ranta ya ɓaci, ta je gurin manzon Allah ta kai ƙara. Ta ce, ya Rasulallah, inna khadamana wa ghilmanana yadkhuluna alaina. Masu yi mana hidima, ma'aikatanmu, yaranmu, suna shiga kanmu ko suna shiga wujajenmu a lokacin da ba ma so su shiga wajenmu. Ta ji haushi da yaro nan ya shiga kanta. Ita mace ce mai kamewa, amma yau ga wani yaro ya shiga mata kai a lokacin da ba ta so, lokacin da bai dace ba. Tunda babu wani nasi da ya hana, to dole ta kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum. Ya kun da kai imani, ya ku waɗanda kai imani, bayan ku wanda kuka mallake su su rinka neman izinin ku in za su shiga wajen ku. Abdullahi ibn Abbas a riwayar sai ya ce Annabi ne ya aika wani yaro cikin mutanen Madina zuwa wajen Sayyidina Umar. Sunan yaron Mudlij ibn Amr. Ya aike shi wajen Umar a lokacin, wato lokaci ne na zafin rana. Ya ce, ka je ka kira mun Umar, lokacin tsananin zafin rana. Sai ya je ya shiga wajen Sayyidina Umar, ya tarar da shi Umar a wani hali da Umar bai ji daɗin wannan yanayi da aka tarar da shi ba gaskiya. Shine Umar ɗin shi ma sai da ya magana. Yaron da ya zo sai ƙwanƙwasa Umar ƙofa. A lokacin Umar yana baccin rana. Ya tashi Umar daga bacci. Yana tashi daga bacci sai ga shi ya ga Umar a cikin yanayinsa na bacci. Ka san mutum yana bacci ya tashi, to ba lalle ya so a gan shi a wannan yanayi da yake ba. Sai Umar ya ce, ka lawadittu anna Allah naha aba'ana wa abna'ana wa khadamana an ad-dukhuli alaina fi hadhihi sa'a. Umar ya ce, ka wani abu bai yi daɗi ba, da na so a ce Allah ya saukar da aya ya hana iyayenmu, ya hana 'ya'yanmu, ya hana masu mana hidima bayanmu suna shiga kanmu a irin wannan lokaci, illa bi izinin, sai dai sun nemi izini. Amma a dinka shigowa kan mutum ba izini, a tarar da shi a wani yanayi marar daɗi, ya ce bai so haka ba. Umar bai tsaya ba, sai ya riƙe wannan yaro da ya shiga kansa, suka je gurin manzo Allah sallama. Yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai Umar ya tara an saukar da wannan ayar, an yi wa Annabi wahayin ta, ya alladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Take Sayyidina Umar ya faɗi ya sujada wa Allah, ya ce, Allah mun gode maka. To wannan aya abin da take nufi shine waɗanda wato al'abid wal ima, bayan ku maza da bayan ku mata da suke shiga wajenku, in za su shiga daga yau to su rinka neman izini. Kada a bari ma'aikata ko bayi ko yaran gida suna shiga wajen mutum ba tare da an nemi izini ba, saboda za su iya shiga su tarar da mutum a yanayin da bai halatta ba. Da kuma walladina lam yablughul huluma minkum, da yara ƙanana da ba su kai mafarki ba cikin 'ya'ya min al-ahrari kenan. Abinda ake nufi ba ƙananan yara alladina lam yazharu ala auratin nisa'i ba, ba su ake nufi ba. Ana nufin wanda sun san lamarin mata, sun dan fara girma ko da ba su balaga ba. Salasa marrat, su nemi izinin ku in za su shiga wajen ku lokuta guda uku, shine salasa marrat, ai salasa awqat. Na ɗaya, min qabli salatil fajri, kada wani cikin waɗannan wanda aka ambata ya shiga kan mai gida ko kan iyali kafin sallar asubahi. Wa hina tad'una siyabakum min adh-dhahirati, da kuma lokacin da kuke cire kayanku lokacin tsananin zafin rana kuke kailula. Kowa mai gida yakan koma gida da rana can Ya cire kayansa ya huta. Wa min ba'di salatil isha, haka in dare yayi bayan isha'i an gama komai an shiga, ku daina barin yara, ku daina barin mutane, ku daina barin ma'aikatan ku suna shiga kanku ba tare da sun nemi izini ba, kun ba da dama. Waɗannan lokutan ana ce da su sa'atul khalwati wa wad'i siyabi kenan, lokacin da mutum yake keɓanta ya ɓuya a gidansa, kuma lokacin cire kaya ne. Kafin asubahi mutum kayansa ba sa jikinsa. In rana ta tsaga ta yi tsakiya, tsananin zafin rana, mutum yana iya cire kayansa ya rataye su ya kwanta a ɗakinsa ya huta. Bayan sallar isha'i kuma sananne ne, in an gama komai mutum yana iya sakewa sosai a gidansa. To ba a so a bari ana shiga ba tare da neman izini ba, kar a yi wa yara wannan tarbiyya. Kuma da yawa mutum idan ana shiga kansa a wannan yanayi yana iya zuwa a tarar da shi akan yanayin da babu daɗi. Shi yasa aka umarci bayi da yara wanda suke zuwa kan mutane, wannan 'yan yaran gidajen ku da kuke mu'amala da su, da su ake, wanda suna iya shiga ɗakin babansu ko suna iya shiga ɗakin mamansu, su ma a koya musu tarbiyya. Ba wai abu yaro haka kawai gatsau yana afkawa kan iyayensa ba tare da neman izini ko doka ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A koya wa yaro yin sallama. In zai shiga wajen ka ya shigo maka ba sallama, ka ce fita koma ce kai assalamu alaikum ka dawo. Kuma a koya mai in yi assalamu alaikum din kai ya shigo, in yi assalamu alaikum a ce ya tsaya, sai ya ce in shigo, sai an ce ya shigo. A gaya mai in ba amsa ba kai ya shigo. In kun koya musu haka wallahi suna yi. Idan ku ba koya musu ba, to zai iya yiwa kana cikin wani mummunan yanayi ka ga yaro a kanka a tsaye. Da haka kuskure ne, rashin tarbiyya ne barin 'ya'ya suna shiga kan iyayensu ba tare da sun nemi izini a waɗannan lokuta ba. Allah ce salasu auratin lakum. A riwayar ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Abubakar, salasa bi nasbi sa, zai zama badal kenan an ƙaulihi salasa marratin. Sauran kuma sun karanta salasu game da Allah ya karanta mana. Abin da ake nufi hadhihi al-awqatu salasu auratin lakum, lokuta ne na al'aura gare ku. An ce waɗannan lokuta an sa musu suna da al'aura saboda mutum ai yana cire kayansa, fatabdu auratuhu, sai al'aurarsa ta bayyana. Ana cire kaya al'aura ta bayyana a lokacin, shi yasa aka ce salasu auratin ko salasa auratin lakum. Laisa alaikum wala alaihim, babu laifi akan ku ko akan su. Ana nufin al'abid wal khadam was sibyan, bayi da kuma ma'aikata na gidanku, yan aiki da yaran gidanku, ba laifi. Junah fi dukhuli alaikum min ghairi istizanin ba'dahunna, su shiga wajenku ba tare da sun nemi izini ba bayan waɗannan lokuta. Idan ba wannan lokaci ba ne ba laifi. Ai ba da hadi as-salas al-awqat salas. Tawafuna alaikum, waɗannan bayi da masu hidima da yaran ku ai a gidanku suna zirga-zirga ne a gidanku, su shiga yadkhuluna wa yakhrujuna fi ashghalihinna, a cikin shagalinsu, bi ghairi idnin, ba tare ma da izini ba. Ba'dukum ala ba'd, sashin ku da sashi, lokacin zirga-zirga da zurubtu, ba lokacin kwanciya a ɗaki ba da ɓuya. Kamar yanzu a cikin gida suna mu'amala nan da nan da nan ɗakin, an gane. Ya tofu ba'dukum ala ba'd, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah mai ilimi ne kuma mai hikima. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya. Wasu suka ce wannan aya mansukhiya ne. Ibn Abbas ya ce a lokacin da aka saukar da wannan aya, lam yakun lil qaumi suturun wala hijab, ba labule ba hijabi a wannan lokacin. Don haka yara da khadam masu aiki suna shiga gidajen mutane ne lokacin da ba sa so, sai aka ce su rinka neman izini. Ibn Abbas ya ce amma alhamdulillah wa qad basata Allahu ar-rizqa wattakhadha an-nasu sutur, Allah ya buɗe, an samu yalwar arziki, an samu labule an saka, har ma yanzu da ƙofa da sakata da jamlock ana sawa. Da haka ba sai duk wanda ya shiga ɗakinsa kawai ya rufe.
Idan ƙofar ka a rufe take, ai dole a nemi izinin kan za a shigo ko? Kenan asali in kana ɗakin ka, ka danna sakata kawai, ka tura ka kare ta. Duk mai hankali idan zai shigo wajenka, in dai zai shigo wajenka, to zai nemi izini. Wasu mutane suka ce a'a, cikin malamai, wannan aya ghair mansukha, kamar yadda ya zo daga Sufyan daga Musa ibn Abi Aisha, ta ce na tambayi Ash-Sha'bi dangane da wannan aya, listazinkum alladhina malakat aymanukum a mansukhatun hiya? Qala la wallah. Yace a'a, wallahi ba a goge ta ba. Yace kawai dai inna nasa la ya'maluna biha, kawai dai mutane ba su aiki da wannan ayar, amma wallahi ba mansukha bace. Lallai ne yara in za su shiga gida da masu aiki to sai sun nemi wato izini. Sa'id ibn Jubair ya ce inna nasan yaquluna nusikhat, mutane wai suna ce an shafe wannan aya. Yace wallahi ma nusikhat, wallahi ba shafe wannan aya ba, walakinnaha mimma tahawana bihi nas. Kawai dai wannan aya tana daga cikin mutane abin da mutane suke sakaci dangane da ainihin wato mu'amalar su da wannan aya din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana mu kula da wannan lokaci salasu aurat. Kuma idan kun lura, ai lokacin hutun mutum kafin asubahi, ko hadisi ya zo cewa annabi, Nana Aisha take cewa annabi lokaci ne da matansa ba sa zuwa wajensa. Al'aura ce, mutum yana ɗan shaƙatawa a gidansa. Haka tsakar rana mutum yakan zo gidansa ya cire kayansa ya kwanta ya huta, ga wanda Allah ya ba su lokaci. Da haka waɗannan lokaci ne wanda yake lalle na privacy, na keɓanta da ɗan adam yake da shi. Don haka ‘yan uwana, idan mun lura cewa ga abin da ayan nan ta karantar da mu, za mu gane cewa addinin musulunci addini ne da ya koyar da mutunci da kunya, ya koya kamewa, ba addini ne da yake bayyana tsiraici ba. Yanzu idan har a gida da za a shiga gida an ce sai an nemi izini a koya wa yara ladabin shiga gida da masu aiki. Yanzu da Allah ya kamata mutum ya ɗauki mutum balagaggen mutum, wani ma kafiri ne, yana dafa masa abinci a gida, yana karaskiya da matansa na aure da yayansa balagaggu mata. Yanzu ka duba wannan fa, yaranka fa su ma an ce kar su shiga wajen ka sai sun nemi izini dan kar su ganka a yanayi. To kakka ga matar Bahaushe yanda take a cikin gidanta ba kyan gani wallahi. Wallahi wasu a gidajensu, na'am gidajensu ne, amma irin yanayin sutura da shigar da suke yi babu kyan gani. Rizani iya ƙirji, ba dan kwali, wasu ko dan kwali ba sa sawa. Yanzu irin 'yan mata na zamanin nan, in kaga irin yadda suke zama a cikin gidajensu wasu abun ba kyan gani. To in ita kaɗai ne a cikin gidanta da ɗan dama-dama, sai dai a ce Allah ya kare ta da sharrin aljanun gidanta kawai. To amma gida akwai ƙanin miji, family house, wancan yana shiga, wannan yana shiga. A'a, mai gidan watakila ba mutum ne mai tsari ba ko mai kimtsi ba, yana turo yaransa ma na kasuwa suna shiga cikin gidansa, ko yaransa na sana'a. To kaga dole a koya wa mata tasattur da hijab da lihtisham, dole sai sun koyi wannan. Mara kishi shine yake barin gidansa kowa da kowa yana shiga. Mara kishi shine yake barin matarsa tana zama yadda ta ga dama a cikin gida. Dole idan akwai wani bako ba a gida, to dole ne mace da 'ya'yan gida mata, 'yan mata, a koya musu tasattur, rufe jikinsu da lulluɓe jikinsu. Tunda dai gidan naku ba ku kaɗai ba ne, amma abokanan ƙanne suna zuwa, abokanan yayye suna zuwa, yara maƙota suna zuwa. Yanzu irin wasu gidaje za ka ga abin mamaki, kawai yara maƙota ma kamar gidansu ne kawai. Ko balagagge ne ko babba ne ko ya girma, kawai zai shiga gidan maƙocinsu ne, babu wani isti'izan. To kaga wannan mata aiki ya same su, dole su zama suna lulluɓe jikinsu, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Ya kamata mu tsare gidajenmu ya zama akwai tarbiya. Irin barin wannan shi yake kawo barna, yake kawo fasadi a bayan gaza. Ka zo ka ga ana yin abubuwan da ba su suka dace ba.
Musulunci a cikin karantarwarsa ya koya mana ladabi mai ƙarfin gaske dangane da mu'amala da iyalinmu da shige da fice. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah mai ilimi ne mai hikima. Ay mislu hadha al-bayan al-hakim bayyana Allah tabaaraka wa ta'ala lakum al-ayat, kamar wannan bayani mai hikima Allah yake bayyana muku ayoyinsa, wato allati tusilukum mata tamassaktum biha, ayoyin za su isar da ku su sadar da ku matuƙar kun yi riko da su, ila tariqil khairi was sa'ada, zuwa ga hanya ta alheri da rabauta. Allah Tabaraka wa ta'ala lalle ya san abin da yake gyara bayansa, hakimun ne fi kulli ma ya'muru bihi, mai hikima ne a cikin dukkan abin da yake umarni ko abin da yake hani a kai. Haka aya ta nuna mana nau'i nau'i na ladabi maɗaukaki wanda da manyan mutane da yara ya kamata su rayu a kai don su yi rayuwa mai inganci. Jama'a, rayuwar tsiraici rayuwa ce ta wulaƙanci, rayuwa ta bayyana al'aura rayuwa ce ta tozarta, rayuwa ce ta tasha. Irin wannan rayuwa ta gargajiya da ake yi da kuma tunanin rayuwa irin ta Turawa, wallahi bata dace da gidan musulmi ba. Dole ne mutum ya zama a gidansa akwai tasattur, akwai sutura, akwai kunya, akwai kuma kamewa. Amma bayyana tsiraici ga yara a gida balagaggu suna karaskiya da 'yan mata balagaggu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko ga mutum ya je ya auro matarsa, ya bar ƙannansa balagaggu suna shiga kan matarsa, wallahi maguzanci ne ƙanin miji ya rinka shiga wajen matar yayansa. Dole ta rufe jikinta, dole ta lulluɓe jikinta. Wannan abin da ake faɗa na wasan ƙanin miji bai halatta ba, gargajiya ne kuma ya saba da shari'a. Allah ya ba mu ikon ganewa. Bayan nan Allah ya daɗa ba da wasu dokoki. Mai Allah ya ce?
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Allah ya dada cewa wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulum, idan yaranku, wato al-atfal jam'i ne na tifl, yaro ƙarami wanda bai kai mafarki da balaga ba, idan har girma ya kama su suka kai wannan lokaci sun balaga, to ko ɗanka ne, ɗanka na cikinka, to kar ya yadda ya shiga maka gida ba tare da ya yi sallama ya nemi izini ba. Dole ne wannan. Ai idza balaga al-atfalu minkum ayyuha al-mu'minuna wal mu'minat sinnu al-ihtilami wal bulugh, idan sun kai shekaru na yin mafarki, daga cikin alamar balagar yaro shine yayi mafarki yana mu'amala da mace, kuma ya wayi gari ya ga ya fidda maniyi a wannan mafarki nasa, shikenan littafi ya hau kansa, da shi da ubansa duk ɗaya wajen littafi da rubutu. Shine alhulum, ko namiji ko mace. Kuma wannan yana iya faruwa ga yaro shekara 14, 15, 16, 17. Ya mutu yana da wannan shekarun yana iya wato yin mafarki. To yin mafarki alama ne ta balagar yaro, ko ka ga muryarsa ta canja ta yi kauri, ko ka ga yana yin ƙuraje a fuskarsa, pimples da ake faɗa, duk alama ce ta balaga. Wannan duk yana iya faruwa akan mace ko akan yaro. To idan yaro ya kai wannan, ma'ana girma ya same shi, ya zama babban mutum, to akwai hukunci a shari'a a kansa, kuma iyaye sai su kiyaye. Wato waɗannan duk yaron da ya kan wannan yasluhu ma'ahu zawaj, zai iya yin aure, da za a yi mai aure zai iya zama da matar. To lalle su nemi izini fi dukhuli alaikum fi kulli al-awqat, ba sai waɗancan lokacin ba, kowane lokaci. Kar a bari su shiga gida ba neman izini, kamar yadda waɗanda suka girme su a cikin shekaru suka kai shekarun balaga wanda suka gabace su suke neman izini, su ma su fara yi. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kar ku shiga gidaje wanda ba naku ba har sai kun nemi izini ga kun yi sallama, ku nemi izini ga masu gidajen. Mai alkashaf ya ce abin da ake nufi annal atfal ma'azunun lahum fi dukhuli bi ghairi idnin illa fil awrati salat. Wannan yana ƙarin bayani ne akan ayar da ta gabata. In ƙananan yara ne wannan hukuncin bai shafe su ba, tunda su ba su kai alhulumu ba. Wannan yana cikin abubuwan da mutane suke cikin gafala, suna rafkana shiga gida ko shiga ɗaki babu sallama. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa alaikum an tasta'dinu an ala abaikum wa ummahatikum wa ikhwanikum ko wa akhawatikum. Yana kanku ko da mutum ɗakin ubansa zai shiga ko ɗakin mamarsa mahaifiyarsa, kar ya ce ai wannan mamata ce, ai wannan babana ne, ba sai na yi sallama na nemi izini ba. A'a, Ibn Mas'ud ya ce hatta iyayenku ku nemi izini da kuma 'yan uwanku mata. Idan yaro yana rayuwa da 'yan mata ƙannansa ko 'yan mata yayyansa a gida, to lalle sai ya nemi izini, kada ya shiga haka kai tsaye. Yin haka ɗin sabon Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kamar haka ne yake bayyana muku wato ayoyinsa. Lalle Allah mai ilimi ne kuma mai hikima ne a cikin komai nasa. Alimun bi ahwalin nufusi wa bima yuslihuha min adab. Ya san halin mutane da abin da zai gyara su na ladubbai. Hakimun fi kulli ma yushri'uhu min ahkam. Kuma mai hikima ne akan duk abin da yake shar'antawa na hukunce-hukunce. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yi mana bayanin wasu hukunce-hukuncen da suka shafi mata tsofaffi dattawa wanda suke zaune, wanda ba su yi aure ba ko ba sa iya yin aure saboda shekarunsu. Mai Allah ya ce wal qawa'idu minan nisa.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Allah ya ce wal qawa'idu minan nisa'i. Al qawa'idu ana nufin wato mata da suka yi shekaru suka daɗe suna zaune a gida, sun daina haihuwa, sun daina haila saboda tsananin girman shekarunsu. Su ne alƙawa'idu minan nisa'i. La yalidna wa la yahidna, ba sa haihuwa ba sa yin haila. Wannan alƙawa'id jam'i ne na ƙa'ida, ƙa'id ba tare da ha'un ba. Wasu suka ce alƙawa'idu irin matan nan da ƙa'adna aniz zawaji, ko neman auren su ma ba a zuwa yi saboda tsufan su. Yanzu muna da dattawa tsofaffi a garin nan, shekara 80, 90, ba wani bazauri da yake zuwa neman aurenta. Alƙawa'idu min nisa'i kenan. Daman da an maganta ma ba a tunanin aure kawai. Ita wannan ma daman da an ganta ma babu wani tunanin ya za a yi, a'a, ta gama. To wannan su ne alƙawa'idu min nisa'i, an gane su ko? Wal qawaidu min nisa'i, Allah ya fassara allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa nufin yin aure, ko ka ce la yarjuna nikahan la yaridna rijala likibarihinna, su ba su da sha'awar maza saboda shekarunsu. An ce da mace mai irin wannan yanayi ana ce da ita ƙa'id idan shekarunta ya kai, saboda suna yawan zama kullum a gida suke a zaune, ba su da aiki sai cin goro kawai. Aikin kenan sai cin goro a zauna.
Wasu suna ɗan wani 'yan sana'a haka, 'yan abubuwa, wasu kuma dai kawai dai a dai zauna a ta musu wahala, ya dai a zo a ta gaishe su, a ta tara musu jikoki kawai, aikin su kenan. Su ne al'ujjaz ake ce da su, al'ujjaz daga ajuz, allati idza ra'a hunna ar-rijalu istadharuhunna, wanda in mazaje ma sun gansu ma sai su kyamace su. Don wata matar in ka ganta tsohuwa sai ka ce kai, wannan mutum ne kuwa, ta tsufa da yawa oba. To su ne alqawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan, wanda babu sauran kyauto a jikinta kawai, shine abin da ake nufi. Duk abin da ake samu na kyan mace, ita duk nata ya tsiyaye ya ƙare gaba ɗaya. Ta canja, ido ya mokaɗe, baki ya canja, haƙori ya zube, hannu ya nannaɗe, komai nata babu ba wani abun sha'awa a jikinta gaba ɗaya. To waɗannan matan falaisa alaihinna junahun an yada'na thiyabahunna, babu laifi dan sun je sun kwaɓe kayansu, wani ɓangare na kayansu kamar hijabi ko niƙabi. Wato abin da ake nufi kamar lullubin kanta, hijabinta da ta saka ta cire, ko kuma abin da ta rufe fuskanta ta cire shi, ba wai ta cire ɗan kwalinta gaba ɗaya ba. Malamai suka ce fa ammal khimaru fala yajuzu wad'uhu, ɗan kwali da ya rufe gashin kanta, ita ma bai halatta cire gashin kanta ba. Shi yasa a kiran Ibnu Abbas, a Ibnu Mas'ud, da Ubay bin Ka'ab ya ce an yada'na min siyabihinna, su cire wani ɓangare na sutura, ba duka kaya ba. Kar wani ya ɗauka aya tana nufi ya halatta su kwaɓe su yi tsirara, ba haka ake nufi ba. Falaisa alaihinna junahun an yada'na siyabahunna, ba laifi su cire wani ɓangare na sutura, ghaira mutabarrijatin bizina, ba tare da suna nufin bayyana kwalliya ba, shine ghaira mutabarrijatin bizina. At-tabarruj shine an tuzhira al-mar'atu min mahasiniha, mace ta rinka bayyana kwalliya da abin da zai ba da sha'awa a jikinta. Wa an yasta'fifna, su din ma wato su kame su lulluɓa hijabi da mayafi, shine yasta'fifna. Yulqina aljilbab wal hijab wal rida, su lulluɓa kada su cire, shi yafi alkhairi, khairul lahunna, shi fi alkhairi gare su. Wallahu wasi'un alim, wallahu sami'un alim. Lalle Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne akan duk abin da kuke aikata. To a nan wani hukunci ne aka ba mu na sauƙaƙawa dangane da iyayenmu tsofaffi mata da suke tare da mu. Su hukuncinsu ba iri ɗaya ba ne da 'yan mata da kuma matan aure da suke da ɗan sauran mamora a jikinsu. Duk matan da saboda shekaru da tsufa babu wani abun sha'awa a tattare da su, to wannan ba laifi ba ne in sun cire wani ɓangare na sutura a jikinsu a wani wuri, wannan ba laifi ba ne. Kun san a hadisi ya zo manzo Allah ya ce bai halatta ba ga mace ta je ta cire kayanta a wani gida ba gidan mijinta ba. Irin abin da matan mu suke yi daga zuwa unguwa sai ta je ta cire riga, wai zafi ya dame ta, ta cire riga ta zauna daga ita sai burezi, haram ne. Ko ta yaye ma hijabin ana ganin al'abunan girjinta, haram ne. Ko da kuwa wato a gidan mata ne yan uwanta, sai dai kawai ta dan sauke mayafi kaɗan ta sha iska, amma batun ma ta kwaɓe kayanta ta canja suturarta a wani gida da ba gidan mijinta ba, wannan bai halatta ba. Sai dai in bakunta ta je aka ba ta wani wuri keɓantacce da za ta kwana, akwai cikakken sutura da hijabi, wannan ba laifi. To haka su ma iyaye mata ɗin an hana su tsofaffin, in aka gane tsohuwa mai fitina ce tana so ta bayyana wani abu na kwalliya da ado, to a hana ta. Ghaira mutabarrijatin bizina. Me yasa? Saboda ai akwai irin ta dan uwanta tsoho irin ta da shi ma zai sha'awata. Su ya su in sun haɗu su ma Allah zai kiyaye kawai.
Allah ya gyara mana halin. Wallahu samiun alim. Lalle Allah majiyi ne ga duk abin da kuke yi, mai ilimi ne akan komai. To daga baya sai surar ta tsallaka ta fara magana kuma dangane da kyautata da tsara alaƙa tsakanin dangi da abokanai, a sauƙaƙa wa juna, a faranta wa juna, a ci abinci, a zauna tare, babu laifi, sai waɗanda Allah bai ba da dama ba. Me Allah ya ce rama?
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Dalilin saukan wannan aya shine kamar yadda malamai suka faɗa, Ibn Abbas Allah ya masa rahama ya ce wata rana a cikin suratul Nisa'i aya ta 29 Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya kwanda kai imani kada ku ci dukiyar ku tsakaninku ta hanyar barna, ku daina cin dukiya tsakaninku ta hanyar barna. Musulmi sai suka ji kai akwai damuwa, wannan aya ta kuntace abubuwa, a kenan mutum bai zai ci abinci da mara lafiya ba, bai zai ci abinci da makafo da gurgu ba. Suka ce yau ai abinci shine afdalul amwal, ai tunda an ce kar a ci da barna, to gaskiya ba za mu iya cin abinci da waɗannan ba. Allah ya hana mu an na'kula wato aklil amwali bil batil. Suka ce makaho zaka ci abinci da makaho shi da baya ganin duka abincin, watakila sai kai loma biyu ma kai uku bai yi ɗaya ba, to kaga in ka ci da shi zaka cuce shi. Gurgu yana da matsala, shi baya iya kyakkyawan zama, zai je a goce bai zauna ya kyakkyawan zama balanta ya iya ci abincin sosai, kai kuma lafiyayye ne, za ka zo ka cinye abincin bai samu ya ci ba. Kuma karo na biyu shi gurgu baya iya cinko, baya shiga, bare iya shiga turereniya ba in za a ci abinci. Idan da mutane da yawa za a iya matse shi a ture shi, ba za mu ci abinci da gurgu ba gaskiya. Mara lafiya fa shi kuma bai da ƙarfi, bai da lafiyar da zai iya miƙa hannu ya rinka cin abincin akai akai, ko bai da ma wata sha'awa sosai, kuma an haɗa ku abinci ku tare ne zaka iya cin sama da nasa. Da haka suka kafa wa kansu doka ba za su ci abinci da waɗannan gabaki ɗayansu da aka lissafa ba.
To shine Allah ya ce a'a, laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Babu wani laifi dan an ci abinci. Ai laysa fil a'ma, laysa alaikum fi mu'akalati al a'ma wal a'raj wal marid kenan. Ba ku da wani laifi wajen cin abinci tare da makaho. Allah ya halatta, ko da baya gani, ko da ka ci ya fi yawa naka, ba komai. Amma dai shari'a ba ce kar ka ci abinci makaho da gurgu da mara lafiya ba. Wala ala anfusikum, babu laifi a karan kanku ku a gidajenku, wato an ta'kulu min buyutikum, ku ci abinci daga gidajenku. Abinda ake nufi, ku ci abinci daga iyalin, dukiyar iyalanku da matanku. Matarka ta yi abinci ka ci, dan uwanka ya yi abinci ka ci, ba laifi ba ne. Ba gidan matarka baitul mar'a ka baitul zawj. Matarka ta yi abinci ko da ba kai kai cefane ba, ku ci a tare abinci ko ka ci, wannan babu laifi. Shine wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum. Wasu suka ce ana nufin gidajen 'ya'yanku. An gane ko? Gidan ɗanka ba laifi ka ci abinci ka ƙoshi, don an ce an taɓa maluka li abika. Wani ya zo yana magana akan mahaifinsa a wato dangane da dukiyarsa, sai annabi ya ce yau ai kai da kai din gaba ɗaya da dukiyar da ka mallaka, ai duk ta babanka ne gaba ɗaya. Dan babanka ya ci kuɗinka, to me a ciki? Sai dai in yayi ta'addanci ne. Amma uba yana da dama ya tasarrufi akan dukiyar ɗansa. Amma inda aka yi ta'addanci, wuce gona da iri, alkali sai ya hukunci. Kuma Allah ma baya son mu'tadina, masu wuce gona da iri. Amma in ba haka ba, uba zai iya ɗaukar motar ɗansa ya hau ko ba da izininsa ba, ya ɗauki kayansa ya amfani da shi, dukiyarsa, ko ba da izininsa ba, sai dai in an ga ya wuce gona da iri. To wannan kenan. Aw buyuti abaikum, ko ku ku ci a gidajen iyayenku, aw buyuti ummahatikum, ko gidajen iyayenku mata, aw buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku maza, aw buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, aw buyuti amamikum, ko gidajen baffaninku, aw buyuti ammatikum, ko gidajen gwaggwaninku, aw buyuti akhawalikum, ko gidajen kawunanku, wato kawu namiji, aw buyuti khalatikum, ko gidajen innakku, aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma gidajen da kuka mallaki kulawa da su, kaman gidan mai gidanka. Gidan mai gidanka makullin yana hannunka, shagon mai gidanka, a'a, dabbobin mai gidanka da kake kiwo ba laifi don ka tatsi nonon su ka sha. Gonar mai gidanka da kake kula masa da ita ba laifi don ka ciri dan mangoro ko dan kashu ka sha. Malamai suka ce wa yashrabu min labni mashiyatihi wala yahmil wala yadakhir. Idan kana kiwon dabbobin mutum, ka sha nonon sa ka koshi, ko bai sani ba ko ba izinin sa, amma ba za ka ɗauka ka kai gidan iyayenka ko kuma ka ɓoye ba. Ko abinci na gona, gyaɗa ce ka ɓare kai ta gasawa a gonar ka ci iya ci, amma bai halatta ka ɗauka ka fita da shi ko ka kai wani ba. Haka mutumin da yake shago da kifin gwangwani a shagon, kaga shi kenan. Ya daga kun yi wani tiris. Wato an ba da wannan fatawa za a samu matsala, dan wallahi wani sai ci kifi 20, kaga ai zai kare jari kenan. Amma dan kaɗan dai wanda bai kai ya kawo dan ƙwaya ɗaya haka, wannan ba laifi. Ina fata ana fahimta. Abinda kuka mallaki makullinsa, ma'ana kula da shi yake hannunku, gonaki ne, dabbobi ne da sauransu, amma kar mutum ya ɗauka ya fita da shi, wannan bai halatta ba. Ina fata ana fahimta. Au sadiqikum, wato ko abincin gidan abokinku, wato sadaqatu mawadda kenan, abokantaka ta soyayya ta ƙaunar juna. Ina fata ana fahimta. Laysa alaikum junahun an takulu, laysa alaikum junahun an takulu jami'an aw ashtata. Babu laifi gare ku ci gaba ɗaya, in kun ga dama ku yi ciyayya. Wannan aya ita ce ta halatta ciyayya, an takulu jami'an, ku haɗu gaba ɗaya, mutum biyar shida su haɗu su ci abinci, akwai zumunci, akwai mutunci. Au ashtata, ko kuma daban-daban daban, wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Yawa, ko mutum ya ci shi kadai ko ya ci tare da wani, amma dai an fi son mutum ya ci da wani.
Yawwa. Fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. In za ku shiga gidaje, to lalle ku rinka yi wa junan ku sallama. Yusallim ba'dukum ala ba'd. Wannan idan mutum zai shiga gidansa kenan, yayi wa iyalinsa sallama da wanda suke cikin gidan, kamar yadda Jabir ya faɗa da Dawus da Imam Qatada da sauransu. Imam Qatada ya ce idza dakalta baitaka fasallim ala ahlika, kai in zaka shiga gidanka kai wa iyalinka sallama. Yace wannan iyalinka su ne suka fi cancantan ka musu sallama. Idan kuma ka shiga gida la ahada fihi faqul assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. In ka shiga gidan da ba kowa ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Yace huddisna annal mala'ikata taruddu alaihi, ai an sanar da mu mala'iku suna mai da masa amsa. Da wannan magana Imam Qatada malaman fiqh suka ce ana yin sallama assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina a gidan da ba kowa. Haka Ibn Abbas yake faɗa, in lam yakun fil baiti ahadun falyaqul assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Wannan gaisuwa ne daga Allah. Nasbun alal masdar, ai tuhayyuna anfusakum tahiyatan mubarakatan tayyiba, gaisuwa mai albarka mai tsarki. Ibn Abbas ya ce hasanatan jamila, gaisuwa mai kyau mai albarka. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi, la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalta. Duka wannan dokoki Allah yana muku ne dan ku zama masu hankali, in kun saba musu kuma ku zama mahaukata. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.